Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa Majalisar Dokokin Nijar ta saurari ministan ayyukan jin kai dangane da halin da ake ciki a jihar Diffa sakamakon rashin wani tsayayyen matakin kariya a daidai lokacin da ake dabda kwararowar ruwan kogin Komadugu, inda a baya ambaliyar ruwa ta haifar da ɗimbin asarar dukiyoyin jama'a. Jaridar ta ce da yake bayani, Minista Lawan Magaji ya tabbatar da cewa gwamnati da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa sun ƙudiri aniyar kashe miliyar ko kuma biliyan 40 na sefa domin magance wannan matsala, a yayin da hukumar kula da 'yan gudun hijira ke shirin gina gidaje sama da 200 domin mazaunan ƙauyukan da ke fuskantar barazanar ruwan Komadugu. Jaridar L'Enquêteur na cewa hukumomi sun cafke wasu manyan jami'an gwamnati saboda zargin rubda ciki a kan dukiyar ƙasa. Jaridar ta ce wasu jami'ai biyu da suka shugabanci kamfanin gine-gine da fasalta birane, wato Sonisi, a baya su ne ke hannun jami'an tsaro a yanzu haka, bayan da bincike ya gano su da hannu a wata barnar da aka tafka a wannan kamfani mallakar gwamnatin Nijar. Jaridar Infonia Mai ta yanar gizo ta ce yaƙin neman zaɓe ya kan kama da nufin tsayar da mutanen da za su wakilci 'yan Nijar a majalisar dokokin ƙasa. Jaridar ta ce a yanzu haka jam'iyyun da ke da niyyar fafatawa a wannan zaɓe na ranar 18 ga watan Yuni sun aike da tawagogi zuwa ƙasashe kimanin 15 da nufin neman yardar masu zaɓe. Jaridar PNDS mai mulki da Moden Lumana ta 'yan adawa da PNPD a Kalkasa da MPR Jamhuriya da PDP Dubara duk na can na zagaya magoya bayan su a ƙetare, yayin da a nan gida Nijar hukumar sadarwa ta CSA ke bin diddigin yadda kafafen gwamnati ke watsa sakonnin 'yan takarar waɗannan jam'iyyu. Mu gargare da jaridar La Flam, wacce ta ce ƙasar Italiya ta buɗe wasu ofisoshinta a jamhuriyar Nijar, waɗanda suka hada da sashen kula da hulɗar ƙasashen biyu da kuma wata cibiyar koyar da yaren Italiyanci. Jaridar ta ce a yayin bikin da ya gudana a makon jiya a nan Yamai, albarkacin zagayowar ranar tunawa da zaɓen raba gardamar juyin juya hali na 2 ga watan Yunin 1946 ne aka yaye labulan waɗannan ofisoshi biyu da ke matsayin wata alamar ƙarfafa hulɗa a tsakanin Italiya da Niger.